Babbar rana, ranar Juma'a, 3 February 2023, kuma 12 Rajab 1444. Kamar wanda muka saba, wala haka dai za mu kawo muku labaran da ya zo cikin jaridunmu, from Daily Graphic zuwa dai zuwa sauran. Da mu duba dai labaran da ya zo cikin, duba mu tattauna. Zuwa gaba kuma mun buɗe phone lines, Allah ya da kuma ku kawo albarkacin bakin ku batun dai labaran da za mu duba mu tattauna. Yasa kun ga mun zo haka dai, wala haka dai za mu duba jaridunmu, labaran da suka zo. Suna na Jamu Muhammad Ibrahim. Wanda za su taimaka mini mu duba mu tattauna labaran kusa da ni, kamar kan da kuka sani, Malam Fari, so da yawa mu da shi ne nan ga yake su so da kuma ya kawo na wasannin sports. Sannan kuma Abdul Manaf Yusuf, different face, shi ma yau yana nan ga da ya gwada alama kamar yau babban rana, ranar Juma'a.
Yau Alhamdulillah.
An tashi lafiya? Alhamdulillah.
Yau ina Eh, ina da masai da Sister mu Zulaiha.
ga dai short notice. Da yau dai ba ranar kenan.
Shi sa short notice, amma saboda saboda muna son ku.
Insha Allah, ya kyau.
We are here to serve you, so kamata da mu zo mu zama mu yi abin da za mu yi.
Malam Na gode ƙwarai da bari mu fara dai da Daily Guide.
Jama.
Daily Guide newspaper, inda za mu duba front pages, labaran da ya zo kan Daily Guide. Dai mun san wai Ghana's favorite newspaper kenan, su ma rana da shi 5 cedi yanzu su kara ma prices.
Sun ƙara kuɗi.
Sa Daily Guide mu duba wai 12 grabbed for carjacking murder. Wasu mutane guda 12 kenan aka kama su saboda me? Sun kashe wasu kuma suka kuma sata loruka. Yasa lorukan nan muka gan kaman an line up lorukan nan, ga su Lexus da su menene duka na cikin, Ford duka da cikin. Yasa lorukan da suka sata suka karɓi hannun mutane daga kan hanya dai, yasa an kama su 12 kenan. Wasu kuma sun kashe wasu drivers nan, which is very sad. Kanun labaran ko cikakken labarai da an same shi kan page 3 na Daily Guide kenan. Mu duba kuma wai robbers kill 3 at gold shop. Still dai batun armed robbers dai, mun ga page 6 kuma za mu samu wannan labarai, wasu da suka kashe mutane guda guda uku da cikin wani shop da ake sadda gold nam. Isa wai robbers kill 3 at gold shop. Sannan mu duba kuma still on the front page of the Daily Guide, mun ga kaman wai Ghana to get war college. War college, wani ga ya ce ya Ghana za mu je war ne nam. Isa wai Ghana zai samu war college. War college ga wai za da mutane batun leadership da abubuwa kan da gobe za su zama manyan na ƙwarai. Isa abin da yasa za a gina wannan war college ba kamar za a gwada ma mutane yadda ake zuwa war ko da ake wulga firearms da bomb da sauransu ba. Sa labaran da an sami cikin page 6 na Daily Guide kenan. Sannan kuma muka gani on the top corner na Daily Guide, mun gan kamar Apraku joins NPP race. Mun gani Usman ga ya zo recently, but still the Daily Guide sun kawo Dr. Kofi Konadu Apraku ya join shi ma race na presidential slot na NPP, inda muka san mataimakin shugaban ƙasa Dr. Mahamudu Bawumia, Alan Kyerematen, Agyarko da su Kennedy Agyapong da sauransu duka dai, Joe Ghartey da sauransu, su duka dai suna so zaka da ina gan sun kai 9 kenan da suka join. Kuma mun san an prune su, an yi electoral college na sun vote su cire mutane biyar da za su saya sha vote musu da wanda zai zama presidential candidate na NPP. Har yau dai ba su dace kan date. Jiya haka suka je suka yi meeting kamar za su aje date da za su announce wannan presidential primaries da za yi na, amma sun kasa make date. Har yau da wai suna further consultation, party NPP. Da jiya ya fi su announce date da za a yi wannan presidential primaries, amma har wai ba su sun dace kan wannan ba. Still suna consult dai all the stakeholders in the party yadda za su announce. Yasa so far dai na ga kamar mutane guda guda tara kenan da aka ƙara Afirka cikin za su je su compete da juna dai, inda za a select five. After five na kuma sha choose one da zai zama presidential candidate na NPP going to 2024 elections. Isa labaran da ke kan Daily Guide kenan, wai Ghana's favorite newspaper, inda muka gan kan wai Ghana za mu gina war college, kuma mutane 12 kuma aka kama su saboda suna Sata loruka kuma sun kashe wani driver kuma cikin, sannan kuma robbers kill three at gold shop. Duka dai an same shi kan Daily Guide. Bada shi mu duba wanda ka riƙa nan.
Truth and accuracy every day. Truth and accuracy every day. Daily Graphic kenan yau, ranar Juma'a, 3rd February 2023. Kuma number Graphic na shine 22,101, shine 22,101 kenan, which is 2000 22,101 kenan. This is the number of abinga Daily Graphic na yau kenan. To shi mu duba, amma suna 4 cedis ne actually. Okay, so mu duba wai MDAs owe Graphic 14 million Ghana cedis. Managing director shi Emmanuel Boni da yabinga ya abinga Akufo Senya kenan, but actually Atu Afo shi ne managing director na Graphic Communication Group Limited. Shi answer questions na aka wulga mai cewa kamar shi ministries, department na agencies na MDAs kenan, su na bin Ghana abinga Ghana Communication Group Limited, suna bin su kuɗi 14 million Ghana cedi. Shi ke kan front page ya sunan shi Daily Graphic da safe na. Cikakken labaran nan, you get it on page 3 na Daily Graphic. Quickly kuma shi mu duba wai Vice President honors service persons for dedication to Weija Leprosarium, cewa kamar shi cibiyar na an ka ajiye dangane a duba kutare, wata national service personnel da ta kare university ta je ta yi national service ta. Yawanci idan an wulga service personnel irin wurare iri haka, yawanci ana samun matsaloli, ba su ta yi. Amma ita yariyar nan ta gwada iko, ta gwada zuciya, ta sa kima da himma, ta je ta sa ita nata gudunmuwa in the sense da tana so ta taimake waɗanda suka zama kutare ba da son su ba, su mai na Allah ya yi su kenan. Ta tana gan kamar kowa ya zama kuturu, amma ita ta dedicate service ta, ta je ta duba su. To vice president ya je wurin ya bata award, sannan kuma shi president na suke duban leprosarium duk baki da kuma shi ma ya kawo nasu zantutuka da ya praise yariyan nan kamar irin ƙoƙari na ta yi, cewa kamar idan aka baka services, national service ne, ka sa himma ya so kama garin na hidima. To wai Upper Manya Krobo constituency with untapped potential, cewa kamar shi Upper Manya Krobo daga Eastern Region kenan, wai suna da potential, bi ma'ana suna amfanoni da yawan nan ba taba ba, sannan ba buɗe ba, ba sa ido ba, ba yi bincike an duba wannan potentials nan bai sa idan ka je wurin nan akwai abubuwa da yawa da suke yin da kamata gwamnati ya sa ido wurin ya so a ya tapped wannan abin ga potentials na ke wurin. Yasa labaran da ke kan, okay, with Joseph Siaw Agyepong Soldiers Block inaugurated at 37 Hospital. Shi Joseph Siaw Agyepong Soldiers Block, cewa kamar shi wani block na suna ka bashi kenan, Joseph Siaw Block na Soldiers Block ne, an inaugurating shi daga 37 Hospital kenan. Isa an samu cikakken labaran na kan page 26 a yayin da shugaban ƙasa ya je wurin na. Dukkanin shi na ina kan da Daily Graphic da safin nan kenan.
From Daily Graphic she mu je kan The Ghanaian Times. Na Ghanaian Times kuma da muka gani kamar wai most authoritative newspaper, where Ghana assembles armored vehicles locally for safe transportation of bulk money. Mun san so da yawa wasu bankin suna kai kuɗin su from, let's say, Central Bank zuwa dai banks nan da sauransu, suna samun wasu matsaloli inda armed robbers ke damu su. Isa yanzu haka dai wai za ana assemble wasu loruka. Yanzu haka dai fudu ma aka assemble inda wannan loruka wai ya protect wannan kuɗin, bulk kuɗin da ake sa cikin bullion van da ake kai daga banks na. Yasa a Ghana kuma yanzu haka dai muna mu assemble irin waɗannan loruka, armored vehicles nan, saboda ya protect wannan babban kuɗi ko dibbin kuɗin da aka kai banks na. Kanun labaran ko cikakken labarai an same shi kan page 13 na Ghanaian Times. Mun ga kamar shugaban ƙasa, President Akufo Addo, ya je yana inspection, yana duba yadda abin ya je. Sannan kuma wai at the PAC meeting, wanga Public Accounts Committee meeting kenan ko sitting, at the PAC sitting ko at the Public Accounts Committee sitting, New Times Corporation debtors urged to pay to enable it function effectively. Kamar kana da ka kawo MD Daily Graphic da sauransu. Ga kuma Martin Edu Owusu, MD NTC, New Times Corporation, shi ma yana Ya je zama sitting na PAC, Public Accounts Committee, inda suka ce suna bin wasu government institutions da kuɗin da ya fi su biya su saboda su je su yi aiki. Lack of indigenous business in key sectors cause of slow economic growth, in ji McDan kuma, wai saboda bamu da companies da Ghanaians no ke da shi, saboda shi isa economy mun nan yayi very slow, bai zuwa yanda ya kamata. Da ya fi Ghanaians da yawa ko da yan gari da kansu suna da wasu business da wasu sectors, key sectors in economy nan, saboda garin ya ci gaba. Shi ma damuwan shi kenan, McDan kenan. Alleged killings of nine civilians by military at Bawku. Bodies handed over to families for burial. Allegedly, dai wasu sojoji sun kashe wasu nine civilians by military daga Bawku. Na zuwa gaba mun kira wani dai daga Bawku ya muna karin bayani dai batun cikakken labaran da ke kan batun wanga. Wai bodies handed over to families for burial, wannan bodies mutanen ko dai mutanen da suka mutu an doki an ba family su, za a je a bisa kenan. Kanun labaran da ko cikakken labaran an same shi kan page 3 na Ghanaian Times, most authoritative newspaper. Isa labaran da ke kan na Ghanaian Times kenan, inda muka gan kamar Ghana kuma yanzu za mu assemble armor vehicles inda zai protect kuɗin da ake kai banks da sauransu. Sannan kuma Public Accounts Committee kuma su ma suna ce government institution ko agencies nan da suke ake bin su bashi from the Graphic New Times Corporation su iya su biya su saboda su iya su yi aiki su kawo muna kamar Daily Graphic da Ghanaian Times da sauransu. Kuma wai Bawku kuma allegedly mutanen da aka kashe su tara, su ma yau an doki bodin su, ko jiya kenan an doki body an ba families nan an je a bisa. Mun biye kan mu samu more story ko cikakken labari cikin wanga story zuwa gaba, insha Allah.
Okay, sai quickly from there mu duba The Chronicle. Mu duba The Chronicle da safin nan, The Chronicle kan front page in The Chronicle su maka duba shi The Chronicle volume 32 kenan, number 15 kenan, The Chronicle yau, 3rd of February 2023. Muka duba front page na wai West Hills Mall murder. Deceased was running away from police court. Shi issue na ya happen yana dangane batun wata musician ne, ita gospel musician ne. To wai dan wanta ya zo holidays in Ghana, to ya je shi appliance shop daga West Hills Mall, Max Buy kenan, ya je sai abin da dai sai. To wai polisai an suspect kamar yana tare da wasu abubuwa na aka je searching shi, shi ce bai zai yadda ba. To shi manajan Max Buy, a daidai wanga lokaci jiya kenan, wai an kai shi remand cikin police custody kenan. 'Yan sanda sun kama shi, yana remand. A duba shi shiga cikin story na duba me ya zo, amma shi samarin an bindige shi. Yasa ana duba cikakken labaran nan yana cikin The Chronicle kenan. Even Daily Guide masu kawo wannan labari, sa ka samu Daily Guide ko kuwa The Chronicle ka duba a cikakken labaran nan. To a sama shi mu duba wai Ablakwa has failed to nail us, NIA. Shi Ablakwa, North Tongu abin ga MP nan kenan na NDC, wai ya shi abin ga Professor Kenneth Agyemang ya kawo wanga labari cewa kamar shi North Tongu MP Ablakwa ya so ya kafa su, amma na ya kafa an sa pinka, an sa abin ga an cire kusa na yasa bai ya kafa su ba, cewa kamar issue na ya dora a kansu, su ya sun fita cikin wannan issue na kenan. That means in summary, amma kan samu cikin labaran na kan The Chronicle da safe na kenan. To wai Alan Cash is our own. Wa ka wani zance sai Techiman Traditional Council, cewa kamar shi Alan Cash namu ne, dan mu ne. Shi Traditional Council na Techiman, sarakai na ke Techiman duk baki ɗaya suka kawo wannan labari cewa kamar shi Nana Owusu abin Jari kenan the second, we acting president and Akwamuhene of Techiman traditional area. To shi ya kawo wannan zance cewa kamar shi Alan Cash wannan ke ya gwada cewa kamar he want to step in as one of the flag bearer of the flag bearer actually na ƙungiya na NPP in aka bashi nod na kenan, cewa kamar nasu ne, dan wansu ne, yasa sun bashi goyon baya kenan. Yasa this is the stories na ke dibe kan The Chronicle da safin ga kenan.
Na'am.
Ka duba ko dai mu je
I think
The Custodian.
Custodian ko?
The Custodian shi ma newspaper ne nake shi ma.
No. Okay, ya sunan shi batun shi killings na mu duba abin ga Republic Press, sorry. We an deny wadansu Bawku killings. An deny the killings na Bawku da ka kawo labarin shi na.
Ghana Armed Forces, na, allegedly.
yes, Allegedly.
Ghanaian Times ma sun
kawo wani issue. So Republic Press, yes, muka duba da Ghana Armed Forces sun kawo cewa kamar sun deny kashe-kashen nan aka yi daga Bawku na shi mutanen nan.
Kamar su suka kashe wannan mutane Guda tara nan.
Yes, isa ina kan Republic Press kenan. Sannan we NDC gloats over AG's COVID-19 reports. Shi wannan zancen nan dai is all over. Definitely opposition sun kanta dangane batun shi abin ga kuɗi na abin ga COVID-19. I don't want us to really go deep into it. The most important thing is shi an put ya sunan shi the Ghana Armed Forces cewa kamar su suka kashin batun shi zancen nan dan wani Mamad Jama ya yi ɗazu. To kamar mun kawo muku cikakken labaran na from Bawku. To su ma sun fito sun ce kamar ba su suka kashin ba. To in the matter of the whole the issues na ya yarda mun samu cikakken labaran nan, mun kawo muku cikin studio su mu so mu tattauna ko kuwa on one of our news abin ga editions in ya yarda. Jama.
Yesterday on the Republic Press, na headlines na With transport fares to go up, GPRTU hints.
Headlines na ko?
Kamar kana muka sani, jiya ma Baina News ya kawo ga story. GPRTU suna ba da hint kamar it's likely suna monitor the situation na inda suka gan kamar ya merit a ƙara kuɗin lori ka kuma sun kuma ƙara maybe this week or next week ne. Su dai suna cikin monitor. Yasa jiya wannan news ya zo. Sannan kuma wai 23 arrested at Agbogbloshie for selling foodstuffs on bare ground, unhygienic conditions. Wai mutane guda guda 23 aka kama su inda suke sadda kayan abinci dai kan kasan da ba komi, ba su shimfida komi, kuma ba wani tsafta wurin sa su ma dokan ya doke su kenan. Sannan Kyiri Abosom impregnated two of my mates, wife breaks silence. Mun san Kyiri Abosom dai pastor ne kuma da presidential candidate ne na GUM, Ghana Union Movement kenan. Shi ma recently ya maganan shi ya zo cikin press inda yake gwada ya saki matan shi saboda ya zaga ya sa wata ciki. Matan kuma ta fito ta yi magana, ita kuma ta ce kamar wannan pastor na shi ma ya sa wasu maid guda biyu ciki, ita kuma ta fara zatutukanta. To muna duban dai ya za kare. Isa Republic Press kuma highlights ko dai headlines da suka kawo kenan na front pages su. Don inda muka gan kamar GPRTU dai batun shanin lorika, kuɗin lori, suna ba da hint kamar it's likely sun ƙara kuɗin lori inda suna monitor situation nan ya merit su ƙara kuɗin lori sun yi shi. Sannan kuma Kyiri Abosom, sannan kuma mutanen da aka kama su kuma daga Agbogbloshie saboda suna sadda kayan abincin da ba ci cikin tsafta, kuma ƙasa suke yaje suke sadda shi. Sannan kuma wai Bawumia camp divided over opinion polls. Sannan kamfin mai taimakan president kuma Dr. Mahamudu Bawumia, wai kamfin shi kuma sun rabu biyu da batun opinion polls. Mun ga recently dai opinion polls dai wana zuwa mutane from both internal and external suna kawo su ce Bawumia ke lead, wani ce Alan Kyerematen ke lead. Mun gan dai most of the opinion polls na yana center around these two hopeful sun gan da za su je for presidential wanga, though officially dai vice president shi bai fito ya faɗi ba, amma kowa ya san kamar dai it's an open secret kamar ya je. Sannan Alan Kyerematen kuma dai shi ya fito ma ya faɗi. Isa wai kamfin Bawumia kuma they are divided over some of these opinion polls. The only thing dai ne kowa ya aikin shi ya iya convince delegates on the ground. Zaka ji da opinion polls da ya yi deceiving ka, yasa it's only understandable kamar mutane are divided on this opinion polls na Manaf.
Okay, yes, from there and then I think I don't know if we have to shigo cikin studio so mu duba which of the issue is abin ga mu tattauna, or better still in shi mu duba. Okay. Let's just
Ba dai mu duba labaran da batun mutanen da aka kama 12 ga gang ganda so da yawa suke kama mutane hari.
12 grab for carjacking murder, suka kashe ma driver. Story yana da very interesting. Yanzu haka yan yin wanga suna da wani trick ne, me shi za shi sai lori ma, in ka ba shi test drive, so da yawa haka suke, in ka ba shi test drive kaga ya gudu da lori. Wasu da yawa haka suke yin, suke sata irin wannan loruka, wannan carjack. Wasu kuma hanya ne sha stop ka da bindiga a karɓi lori hannunka, su shiga da shi another region. Don ka duba abubuwan da ke happen, ka duba Greater Accra da Ashanti Region, su ne inda abin ke happen fa kenan. Yasa police kuma dai su yi ƙoƙari su kuma sa su intensify wannan campaign nan da suke kama irin waɗanga mutane. Don yana da jin mutum ya yaki ya sai lorin shi haka, sai a zo wani saboda yana da bindiga ko wani ƙarfi ya stop ka karɓi lorin ka, ko dai za shi sai lori sha ce, "Oh, drive ka test ka gan ya lorin yake, ko dai injin na da kako she me shi speed up ya wuce." Yasa ana advice ma ya da loruka wanda car dealers na ka su sa fuel da yawa cikin lorukansu. Ka sa fuel da in me shi ko 1 gallon ma ne, in me shi doki zai gudu da lori ya kai gaba, fuel ya kare, ka me ce zai zo sa fuel nan.
A kama shi.
An zo a kama shi. Yasa these are some of the tricks yanzu kuma ya da loruka car dealers nan ke use, ba su sa fuel da yawa ciki. Amma ka fill tank cikin lorin da kake sayar, in me shi ya shiga yana test driving ya wuce, shi kenan. Mun ga kan N1 ga so da yawa an gudu da loruka, Fiesta Royal, around that place, mutane da yawa wai an gudu da lorukan. Sannan kuma waɗanda kuma suke saya da mutane wani highways kan don loruka, manya-manyan loruka from Ford, Lexus da sauransu, manyan loruka, baka gan wani lori ciki.
CRV da
Isa police da kudu su yi ƙoƙari su make sure kuma sun intensify wannan su ya su kama mutane.
So kasu da ke mutane ne was suspected are Prince Apinu Kwabena Che Bafo, Jeffrey Domwa alias Jeff, Clifford Opoku alias Spider, Samuel Adom, William Ansa, Bernard Edu Jemfi, Anthony Tiwia alias Wizi, Andrew Kwame Owusu, Musa Sule, Yao Achampon, and Charles Lotford, kenan ko Lotford ne, now ne, so anyhow I pronounce it, it's just a name. Kuma with the police also recovered two foreign pistols over revolver with 10 rounds of 38 special ammunition and regular foreign pistols with 11 rounds of 9 mm ammunition. Is that ni dai su diba trackers kan lorukan su kawai. They should find a way to put trackers on the cars because this time around, No, there's a way.
cirewa.
There's a way. There's a way wayanda suke aikin tracking. There's a way kamin mai shi zo cire, ya zai park, ya fara assess loading ne, ce dai cire tracker nan. Well, of course, answer me more tracker. What tracker does is that even if in ka cire battery kai, the tracker will stay for kamar 24 hours. Sannan abin ga battery tracker ne je off. Ko da ka cire abin ga battery cikin loading, the battery tracker na stays for 24 hours sannan je off. Shi sa ka monitor where the car is. Akwai tracker ma yana baka the sound in the car, abin da suke maganganun da suke duka, it gives you. One tracker go to the stand kama because of the tracker na ma, if the tracker moves beyond your jurisdiction, ka ba tracker nan fence. In you move on the fence pe, ka samu alarm ko alert, ka off, ka stop loading na with your phone instantly ya saya. So with in this day and age, things ya sake. So vehicle owners, diba tracker kan loading ka, ka bashi fence kama loading ka idan ya wuce the jurisdiction of Greater Accra, ya baka alarm kan phone ka. Isa wanda suke da loading ka suka ba mutane a aiki da shi, nemi tracker, tracking system company, a diba tracker kai. Tracker na kuma ka duba mai kyau, ka duba wannan aka yi magana kake ji magana driver nan. Kuma wasu some of the trackers nan ma, ka duba, okay, yau na yi te, ka monitor, ka duba, ka duba even last year, ka sa date na ko ya kama ka all the routes and everything, in ya saya, in ya saya ma, how many minutes ya saya daga wurin nan, the tracker will give you. Na ya saya wurin, na ya move, na ya shiga, duka tracker ne a baka. Bayan wannan shi tracker nan kuma, as I said, kaka off shi da phone ka, kaka record all the conversation, abubuwan driver nake yin duka, maganar suke yin duka, duka ne shi kaji, kaka duba wurin na lori ne ke, the tracker will alert you. So I think we should just use the tracking system. Wannan ya help. Kuma kamar yana brother na jama ya faɗi, kamar the fuel level na a yi shi low, kuma even the speed of the car ma, the tracker na record speed of the car.
Isa the tracking system need to me is the new age, the new day for us to just look at it through. So mu yi mu magance this carjacking murder, Malam Fari.
Sa bari dai mu open phone lines mu duba mutane kuma su kawo
experience su na dangane batun shi.
Kuma dai mun gan ta da hankali ya zo har an kashe mutane guda tara kenan. Ghana Armed Forces kuma sun zo sun deny wannan, kuma wasu allegations dai wasu na ce su suka yi. Sa muna try mu samu wani dai muna karin bayani kan
shi dangane batun
yanda ta da hankali. Yanzu haka ma muna jin teachers ma sun bar school saboda wasu ma na shoot sporadic, ba kwanciyar hankali wurin ko ba lafiya wurin nan. Isa Bawku dai muna fata Allah ya kawo lafiya, kuma su ya fi su tashi su duba su maganci wannan. Wai inna la la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taimaka wasu har dai bai change situation wasu har dai mutanen da kansu tashi su da kansu su sake matsalolinsu. Yasa Bawku dai muna fata youth ne especially yanzu haka yana affect education, progress, growth, development na Bawku. In ba kun tashi kun saya ba kuka ce enough is enough ba, waran gaba yanzu haka teachers duka sun gudu, even though GES bai ce su bar classrooms ba, saboda for their own good, for their own lives, self preservation, sun bar classrooms. Yaran kuma dole sun bar zuwa school. Isa a kokarta yan Bawku su duba su magance wanga issue da ke zuwa. Yanzu haka Ghana Armed Forces sun deny kamar ba su suka yi wannan ba. Mutane nine kenan da suka mutu, tara suka mutu kenan da bai da daɗin ji. Ina ji maybe yau ko gobe ma an bisa su. Ta yanzu haka dai muna da Honorable Asana Zakaria, presiding member ne daga Bawku West Municipal, ya ba mu karin bayani dai batun Bawku dai da abubuwan da ke faru. Honorable Asana Zakaria, good morning, sir. Good morning, sir.
Yeah, good morning.
How are you?
I'm fine.
And how is Bawku this morning now?
Well, we are quite well, and then we are still on prayers. We are still on our prayers that things will go better for us.
So what's the latest in Bawku? We've seen the stories Making the.
Come again.
I said, what's the latest in Bawku right now? We've seen the stories making the headlines on, especially Ghanaian Times.
Okay, actually, This morning I am not directly from Bawku. I'm in Bawku West. So this morning, actually, I've not had any update. But as at today, that of yesterday, I think the story is like what happened the day before on the first is still what.
Can you position yourself very well? I can hardly hear you.
Oh.
Can you hear me?
Yes, sir.
Go on.
Yeah, I am not currently in Bawku. I'm not directly from Bawku, I'm Bawku West. But I after the issue of today, I cannot give an update.
Okay, with regards to the nine people who have been killed.
I'm not- But what happened the day for on the first of this month, I think is still the problem they are facing now.
I'm still having difficulty with your line. It's not stable. If you could position yourself so we can have a fruitful discussion. Yeah. Okay. Let's hear you. Maybe.
Hello. Hello.
Na ga muna samun matsala ga wannan mutum, presiding member Bawku West na shi da zai muna karin bayani batun dai abubuwan da ke faru daga Bawku kamar kan da muka faɗi ɗazu. Mun gan dai halwa yau dai Bawku dai ba zaman lafiya wurin nan, inda Ghana Armed Forces kuma aka allege kamar wai sun kashe mutane guda tara. Su ma sun fito sun deny kamar sun yi suka aikata wannan aiki. Mun ji kuma ana buga gunshot, bindiga cikin garin Bawku. Kuma har yau da teachers kuma dai sun bar classroom, sai ba su zuwa saboda suna tsoro saboda rayuwarsu. Wasu kuma ba su zuwa school haka. Malam Fari, wanga issue dai.
Suka allege, suka ce Ghana Forces suka kashe mutane.
Kamar residents nan da according to report na kuma na.
Ba mu yarda da su ba. Su ba mu yarda da su ba. Ba mu yarda. What does Ghana Forces have against them? Su halbi mutane tara su kashe su. Abinda muka sani ya zama gaskiya ne, yan Bawkun da kansu ba su son zaman lafiya.
Abinda mu muka sani ke, su da kansu ba su son zaman lafiya.
Sabin da ke faruwa ga su sha da vulnerable na su in sun samu.
Bawku ba vulnerable person wuri.
Akwai mata da yara.
Na ce Bawku ba vulnerable person wurin. In akwai vulnerable kuma sun fi yawa, da an bar fadan nan.
That's why they are vulnerable, ba su da ƙarfi.
You're not getting me. I'm saying that in akwai vulnerable, Ghana muke o. In akwai vulnerable kuma vulnerable sun fi yawa, kwaɗayensu ne a bar fadan, da an bar fadan. Na Dagbon an bari yayi. Because vulnerable people da suke wurin, kwaɗayinsu ne a bar fadan. The reason why I'm saying ba vulnerable,
Wanda ba su da ƙarfi kenan.
Kishi nan ba shi.
every person is involved. Fadan kabilanci, ko ba haka ba?
Right.
Yana yi ma ya tashi har ya kai na siyasa. Karya nake, ya ce min na karya?
Ah, na wurin.
In lokacin siyasa ya kai,
An sa cikin yayi campaign.
Jami'o'in siyasa suna sa kansu ciki, mun sani. Shi yasa ba vulnerable person, kansu da kansu ke yi. Ehe. Amma akwai wanda shi yake riƙe da makami, wanda kuma bai da makami. Kuma gidan Bawku duka akwai makami.
Sosai, kowane ɗaki. Zaba vulnerable, magana gaskiya ne.
Akwai vulnerable people kuma su ke da yawa, ba su son fadan, da an bari. Ba yau aka fara fadan ba. Mu wani lokaci ma mun ce ba mu maganan shi nan kuma.
Yeah, mun gaji.
Yan tsaron suna wurin ne su yi me, su hana abin da ke tafiyan. What if abin da ya zo ga an yi ne aka laka musu don a fite su wurin?
To.
Sha ci gaba da fada.
Kai magana.
Ah, wanda bai son tashin hankalin da ke Bawku duka ya bar wurin.
Sosai.
Ko ba haka ba? Ban ce ba wanda ke wurin bai son tashin hankalin ba. Na choose words na very careful. Na ce ba vulnerable person wurin kan majority. In ka duba majority of the people da suke zama garin nan da kansu, everybody, kowa na ciki. An san wanda suke abin ba guban ba, an san su, kanni ne, yayanni ne, ubanni ne, kakanni ne, an san su.
Bari in taimaka buttress points da kai, very important. Na ga context ya help where the deceased have been identified as Isa Kasim, Madi Mamudu, Mumuni Ndego, Isufu Karim, Ilyasu Ayuma, Gafaru Sule Sumaila, Kudus Haruna and Sumaila Adamu.
Mutane mu zalla.
Five others died as a result of sporadic gunshot attack as civilians went in quote neck to neck with the security over the latest alleged brutalities. Residents have asked Minister of Defense Dominic Nitiwul to consider withdrawing all military personnel deployed to the area in the wake of communal conflict following alleged combative behavior.
Kubani dusi. Malam Fari.
That is how I buttress point.
Bari baka dusi, bari baka dusin ka. Kere doki brown sugar na.
Ni ban read story bo.
Doki brown sugar ka bashi.
Let's give him a stone.
Dan bashi dusin shi.
Ban read story bo, ban read story ba. Don ni gaskiya in na ga story kan wangan Bawku yana kawo min wani ɓacin rai, ya bar ma story ban read.
1, 2 minutes.
Duban ka zagaye, ka zagaye, abu ɗaya ne. An kai su su je su yi me, su je su yi aikin su a security personnel.
Personnels.
Wasu ba su son presence su wurin domin presence su yana hana su yin ababen da su suke yi.
Har ma su da suna
Isa bari a kai musu hari. Ka je kana ka kai ma soja hari, someone who is trained to shoot, ka kai mai hari, kai ka sira.
Na wurin.
Ba ga shi sun ce wa fite su, suna kai kara daga Nitiwul kamar ya fite su, ya fite su, ya je da su.
A yanzu ma free wanga kenan.
Ku ku bari.
Free zone.
Field day ke.
Ku bari. Duba, lokaci ya kai su value life su, su san kaman ba Ghana na cin gaba yana barin su baya. Mun zama nan kullum muna magana Bawku. Mu da muke tashi, Bawku was like the Kumasi, the Techiman of that enclave. Na ce Kumasi, Techiman, mun sa abinda nan an yi batun Kumasi, Techiman, abinda ake kwatanta su da shi.
Kasuwanci. Very vibrant, Commercial.
Kasuwanci da an ka zo kaga three northern regions na, ba inda ke da zahi in ya zo wurin kasuwanci ya kai Bawku.
That's right.
Cikin tarihi, ko ke so ya je tambaya.
Central market ne. Connecting the north and the south.
Sai sa an ka zo Bawku da kanshi, don me yasa Hausa ya mamaye kasan Bawku?
Saboda kasuwanci.
Kasuwanci.
Kuma Ghana ga mu duka mun sani, inda kaga Hausa ya mamayi, Hausa ya saya, to kasuwanci ne.
That's right.
Madina nan, kasuwan Madina ya saya, ya saya, baka ka kebe shi ka ajiye wani wuri daban ba tare da ambaton sunan mutanen zango da suka ban kasuwan ya saya ba. Shi yasa Hausa ya mamayi Madina, ko ba haka ba? In ka je Kumashi, kasuwan Kumashi, ga shi ga Yalwa, ga zango, ko ba haka ba?
Ga Zongo Lane.
Ga Alaba, wurin duka kaje Hausa. Shi yasa Bokun, kaje Bokun da kanshi ana Hausa, kuma Hausa ana yi Hausa Hausa da ke shiga saboda kasuwanci, domin kana samun mutane arewacin Najeriya in su da su shigo kasan Ghana, wurin suke bi, an bi bisa bisan nan ya an bi bisan Niger, an bi bisan Togo.
Wasu sun yi Na gode kwarai. Malam Fari. Wallahi kai muna karin bayani, kuma maganan da kai ya zo ya faɗi da reporting da aka kawo.
Sha shigo. Anan kuna ta fada, kuna
They are neck and neck having exchange Bari mu doki calls dai, kamar da kuka gana ka display phone lines, ku ya ku kira 0553683010 ko kuwa 0555
Kun zama headquarters fada.
Ci da cikin Ghana kawai.
798 020. Yau na sai muka gobe saboda maganan ka kamar ka read report nan sannan.
No, ni hanga.
Ni ban read ba.
Ni dusi dan baka.
Salamu alaikum.
Akwai block kasa.
Muna da caller kan line. Salamu alaikum. Ina jin caller ba mu same shi ba, muna sa hal yau dai kuya ku kira kuma call.
Salamu alaikum. Malam Alhaji Muhammad Jama.
Malam.
Ga Muhammad ga Alhaji Khan.
Kana Accra ko Kumasi?
Alhaji Khan.
Kana Accra ko Kumasi?
A, ina Kumasi. Ina Kumasi.
Manaf na yasa nake tambaya.
Ina
Muna jin ka nam.
Jama, ina Kumasi.
To, mun ji, saboda Manaf yasa nake tambaya. Muna jin ka.
Eh, ai ya sani, ai ya san kamar ina Accra, ya sani.
Haka ne.
Ina Kumasi kuma ya sani.
Okay. Mun gode ƙwarai. Menene ra'ayinka dai batun zantukan da muka yi nam?
To, Allah ta kawo ku da alheri.
Amin.
Kaga abin nan jam, batun fadan Bawkun nan. In ba sa hankali ba, zai kawo magana babban rikici, Allah kiyaye, za a kawo magana babban tashin hankali. Kaga yanzu fadan nan fa ya zo ya zama kamar tribal war ne wo.
Tribal war ma ne ba, ya zama
Ni ma za kashe, ni ma na kashe kabilan ka. Abin ya zama yanzu raman rama ne wo. Ya zama raman rama ne. Ka kashe kabila na, ni ma na kashe kabilan ka. Sai sa in ba an zauna, an yi zauna, an shiga ciki, an shiga ciki. Yau ka duba misali, kai ka doki fadan abin ga Abudu da Andani, shekara nawa sannan Allah ya zo kawo sauƙi. Ka gane ko? Shi sa kan mu zauna mu bari cewa kamar yayi yayi ya abin kuma yana ci. Wuta ne fa za a samu, ba a samu an kashe ba, dole ya yi ta ci. Ka gane ko? Sai sa ya kamata saboda Allah da Annabi, manya kuna gani kuna ci, kun yi kamar ba ku gani abin da ke tafiya ba ko abin nan fa yana kara tafiya ne wo.
Yana nisa da su.
Sai sa ya kamata a zauna a shiga ciki, a san irin yadda za in ma sojoji da polisai za a tura, a san irin kabilan da za a tura su a wurin. Ka gane ko? An doki soja kabila kabila kaza, an doki an kai
Wannan kuma yana mata ne soja, kabilan soja kuma yana mata.
Ka gane ko? Eh, kisa don Allah don Allah, wurin sojoji da polisan nan in za a tura su, a san irin kabilan da za a tura wurin.
Wannan kuma problem ne.
Eh, ina ra'ayi da maganan shi. Ina ra'ayi da shi.
Eh, kace?
Na ce wannan kuma problem ne, kabilanci na sojojin shi ma wani kabila ne wanda za a deploy su.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ya kamata a duba da kyau. A duba da kyau ƙwarai. Salamu alaikum.
Mun gode ƙwarai, malam.
Kabila kabila biyu ne.
Baba kenan from
San da ka je da soja, ka je da soja, da ka je da kaka sa kabilan kowa da their tribe must matter.
One faction.
Da shi ma ya je maybe yana yin abin da kyau ne saboda tribe shi sha a misunderstanding shi.
Na abin gan shi.
Na gode. Bari mu Alaikum salam, sunanka da yadda yake kira.
Wa alaikum salam.
Na ga ana program da ku.
Na'am malam, muna jin ka, sunanka?
Sunana Saidu.
Daga ina, Malam Said?
Daga Boko.
To malam, ke ka ba mu ma cikakken ko karin haske kan wani shi.
Eh, Saidu daga Boko.
Na muna jin ka.
Ya ku.
Salamu alaikum.
Na muna jin ka, Malam Saidu.
Eh, na ga game da Boko nan ba.
Eh.
Ai gaskiya kawai.
To.
Menene gaskiya?
Sarauta ba ta kasuwa ana sayarwa. Sarauta ba politician ke bayarwa ba. Sarauta ba abin da za ka ce ka fara cikin ka ba da ba. Sarauta tarihi ne. Sarauta abin da aka dani. Ba a iya yi sarautar Boko 1941 up to 81 a za a ce wo gwamnati ya ba wani.
Ya zai za zaman lafiya. Don Allah zuwa nan ta ba sarauta ba ji siyasa wani zuwa ga gari ya ga samu sarauta da ko ka abi ko haka ko ka fara ba mutum. Yanzu kana da bayi da ka tara kamar wani 1000, sai aka zo aka ce wasu saboda majority an kwashe kai ikon kanan da suke ikon su ma an da an ba haka ake sarauta.
Malam Saidu,
Zaman lafiya ba zai zo.
Saboda ƙarancin lokaci na son ka ba, kana ji na?
Zaman lafiya.
Na'am, kana ji na?
Ina jin ka.
Me ka gan ya fi yayi an ya samu cin gaba wanga hayaniya duka ya zo?
Yan siyasa su fita hannun su cikin.
Ok, siyasa ya shiga cikin ko?
Eh, a bar sarakan jama su ci gaba da harkar sarauta yadda ake cin sarauta. Gwamnati ya support. Zaman lafiya ya zo.
Mun gode ƙwarai. To za ka ya situation nan dai daga Bawku da safe?
Ya ka ni?
Special.
Salamu alaikum.
Na ce za ka ya situation ne ke da safe?
Yanzu aka fili ya shiru. Ba jin komi, ba jin komi. Nan zuwa jimma na zuwa da martini za mu magana ne ke tafiya.
Ok, mun gode ƙwarai, Malam Saidu kenan from Bawku, da kanshi da kanshi ya kawo. Ya yi zatutuka biyu ne, batun sarauta, ina ga history of wannan conflict.
Ai, shi ne.
Haka kuma yi batun siyasa, waɗanda ke sa siyasa cikin nan a bari sarakan nasu manage issues.
Shi ne kenan.
Mun gode ƙwarai. Malam, sunanka da yadda yake kira?
Eh, hankuri, na kira ne ni ma in kawo wani ra'ayi.
Eh, sunanka da inda yake kira?
Sunana Ali Said.
Ali Said, na'am, daga ina?
Yankuri, low muna volume TV set ka.
Rage muryan TV ka ko ka kashe ma sam na.
Na'am, na ce sunana Ali Said.
Yi magana, yi magana.
Eh, rage muryan TV ka, na'am.
Yi magana, yankuri.
Ya increase volume ne yasa yana bai jin mu da kyau.
Yankuri, low volume
Rage muryan TV nan she mu ji ka da kyau, kai maka ji mu yanda ya kamata, na'am. Na ina ga mun lose caller ne. Yankuri, ka kira she ku duba ku rage muryan TV na kuma ku kashe sam saboda kare ka muna wani matsala. Na bari mu je another caller kuma na kai. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam, sunan ka da inda yake kira?
Ya hankuri, sunana Abai, ina kira daga Ashama Zero.
To Abai, muna jin ka from Ashama Zeno.
To, ina so yi magana batun wanga, ya sunan shi,
Menene ra'ayinka?
Na ke ga.
kuɗin COVID nan.
Ah.
Okay.
Ah, na gode. Ya hankuri, kun ji kama ya sunan shi Agyeman Manu, health minister na ya kai wani court ko organizer shi, NPP organizer shi da ke constituency shi, ya kai shi court domin ya zo ya yi wani magana kamar baban nan na sa kunyansu daga garin su na ya sa baban nan ya yi fushi ya kai shi court.
Mutumin da ke
Ya kuri, kun ji?
Gaskiya ban ji ba, amma menene ra'ayinka dai batun COVID funds nan da
In ba ku ji ba dai, na ba ku breaking news.
Ok, mun ji, mun ma mun follow up duba, mun gode da breaking news.
Very good. Ka gani a in gari a ganin da muke ba, Alhaji, ina ba manyan na ankuri ba. Duba ina NDC ba kamar in NDC, babban NDC suna wani abu da bai da kyau ba, ban iya yi magana o. Duba gari na mu duka namu ne o.
Haka nan.
Esa in party mu wani na cikin party na yana wani abu da bai kenye Ghana ba, ya ce yi bold in zo out yi magana.
Haka nan.
Kama abin da ake yi na bai da kyau.
Ok, mun gode ƙwarai na.
Ka gani da an baka kuɗi
Mun gode ƙwarai, malam Aban kenan from Ashama Zenu ya ba mu breaking news kenan.
Yeah, Aban, very brave. Yeah, kuma na like the fact kama wai ko da shi NDC ne.
Mun duba mu follow up.
No, ka sa abin da ke so ya gwada. Maybe shi NDC ne. Isa in dai cikin manyan NDC ana abin da bai dace ba, is going against the comfort of the people of Ghana dai.
funny
Shi ya bold enough if you have such people like that coming out to put their political
Yi magana ne, ya ce yana son yi batun.
Jama, news editor, an ba mu breaking news.
Amma ban ji ya yi
A daidai wanga lokaci, I think mu ka muku the end of this segment na ya shi shi newspaper review. Breaking news na mun je mu follow up, mu duba wani news ne.
What's the name? What's his name?
Abai.
Abai.
Eh, Abai.
Yana gaisa.
Special reporter. from Ashama.
Reporter mu kenan na Ashama Zenu na Bena TV. To segment ga Jamila Holmes ya kamuna segment ga Jamila Holmes, of course signature in terms of antique, contemporary, ya zo kujeru zamani da kujerun abin ga gargajiya.
Wanda ya zo Versace Royal, ya zo dangane batun shi detail na kujeru, gado ne, ya sunan shi, cabinet ne, makamata da haka, abubuwan na kasan kamar da sa ɗaki, banda television da electronics, any other thing kasan da sa ɗaki bari ɗaki kyau, ko office ya yi ban sha'awa, ko kuwa wurin zama ne ya yi ban sha'awa, ko conference room ne ya yi ban sha'awa, kaka je ko ina shi da Jamila Home. Jamila Home suna nan daga 13th Boulevard na Accra, ya sunan shi, nan daga Kisaman kenan. Kisaman suna wurin Malcolm na kenan. Daga wurin an ɗora number su kan screen su ku gani, so ku kira. Suna da WhatsApp line su. WhatsApp line na da dai ka sa musu message, a take an sa maka pictures, sai so ka duba abubuwan da suke da shi daga wurin nan. Je tuntube su kan yanar gizon su www.jamilahome.com with all the information da ka samu daga wurin nan. Wai contemporary Versace Royal with details ya zo dangane batun craftsmanship su na Ingila kenan. Jamila Homes su ka muna wanga segment na newspaper review. Sa a dai lokaci shi mu ce ma na Homes, okay.
Lakeside University College kuma wai suna offer, still admission in progress, wai suna offer courses kamar BSc Business Administration da options da suke da accounting, marketing, human resource da banking and finance. Suna da BSc kuma civil engineering, BSc computer science, BA Arabic language kenan education. Suna offer kuma courses business administration, computer science, engineering. An ya same su daga Lakeside da hanyar Japan Motors kenan, kusa da police station downwards kaje ka same su. Website su www.lucg.edu.gh kenan, na Lakeside University College kenan. Number su kuma 030 932 887 ko kuwa 0542 671 474. Numbers Lakeside University College kenan daga Lakeside, hanyar da ka kai highways ka branch ka same su kusa da police station na Lakeside. Kuma wai Lakeside University College, learn here, lead everywhere. Sannan kuma Hijama Herbal Center kuma su ma suna taimaka, wai the first ever Islamic Rehabilitation Center suke da shi da suke taimaka mutane ta shanin samun lafiyarmu. So da yawa suna zuwa nan suna muna karin bayani dai batun lafiyarmu nan. Suna counseling, suna prophetic medicine, suna herbal medicine, moxibustion, hijama therapy da don therapy. Kuma numbers su 0243 868 178, sannan kuma 055 144 1245. Hijama Herbal Center da mun san suna La Paz dai, kusa da masallacin Fatima Bintu Rasul, bayan Ecobank kenan. A kokarta kana da wani matsala, especially with addiction ma, suna da the first ever Islamic Rehabilitation Center mana.
Ok, sai mun duba, mu je back to school, mu je mu duba from crèche zuwa JHS level, shine Oxford International School. Oxford International School wai a sanar da iyaye duk baki ɗaya cewa kamar sun buɗe wanga center, suna karɓan admission har wa yau. An buɗe school sa wa'ina suke so su move from crèche zuwa JHS level. Idan kana so wannan school na akwai nasuwa, serene environment, suna da extra curricular activities kamar karate, cadet, athletics, swimming, dukkanin suna shi daga wurin. Sa'annan kuma suna da ultramodern science and mathematics laboratories kenan, ko computers abin ga laboratory kenan, sorry. Suna shi daga wurin nan da ake koyar da yaran nan, suna kallo abin dalla dalla, filla filla, mai suna taba all the necessary gadgets da equipment ne kuma ya use ya da shi abin ga chemical mixtures da all the abin ga computer abin ga ya sunan shi input and output, duka nan ka gan shi daga wurin nan. In ka kai wurin kuma, wai a barka san kama akwai bus da ke ɗaukar yara na from gida to school, from school to gida. Banda wannan kuma, kamar na faɗi, the environment is serene and very quiet. Sun buɗe admission from crèche zuwa JHS level. Oxford International School suna nan daga abin ga Madina West, wurin AstroTurf na wurin nan aka gina football pitch nan. Suna nan daga wurin nan, suna kusa da wurin. Mu duka mun san wannan dai bai da ba kowa wurin na, wurin na da serene. Sannan kuma wai mu gaya mu kuma inda aka tuntube su, kira su kan 0244034339. Number suna da kan screen na ko number suna kuma kina very easy, shine 026 222 0676, 026 222 I mean 6, I mean 0676. Oxford International School kenan. Shi sa a dai wanga lokaci mun drop curtains mu nan ganga, so quickly mu je mu kawo muku another segment, shine of course social media Trends, mu duba wani irin gulma gulma ke kan social media. What is the trending videos? Me aka faɗi? Akwai wani video na Black Rasta ya zo ya yi magana dangane batun shi Sarkodie, wanga ne ya yi tare da in ji wasu wai the ghost of Bob Marley, wasu kuma wai Bob Marley. Dukkanin su yan Rasta wanda suka understand Rastafarian abin ga Rastafarian abin ga tradition. Black Rasta shi ma ya kawo zantutukan shi sa na doki fagen nan dokin ba KKK Bena Kadiji Bena Kadike Zugu Wendiya, hey, information minister. Ezo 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 gulma, amma ta hanya mai kyau shi da Kadike ajiya. Welcome to the studio. Barka da Juma'a. No, jama, jama, ka vindicate kanka yau.
Ban ce komai ba.
Yau Ka wanke dauda na ka dora maka, ka ja muna aya, mun saka ma aya na ka ja cikin Qur'ani kuma ka fassara shi.
Ni ban ce komai ba.
Mu duka mun saka Malam Haruna ba talibin ka bane. Yau.
Let's not go there.
Ah, no.
Bari ka yi aiki.
Na yi magana so da Kadike da studio Kadike. Barka ka dai.
So, before mu fara, bari in kare gaida viewers mu kwan lafiyar mu da kuma da kare saduwa da ku kan shirin mu na sabon safiya kuma kan social media trends tare da ni Khadija Kubra Kelan. Kamar kan da na saba kawo muku kowane ran Litinin da ran Juma'a, yau kuma na kawo muku sabon trending stories. Well, before fara dai, already na tun da Sarkodie ya yi wakan shi Stir It Up, let me say da ya feature Bob Marley, Manaf ya tun touch on that, where ya kawo a lot of controversies. Everybody is talking. Yanzu Black Rasta kuma shi ma ya yi magana, and he described it as a disrespect to the legendary like Bob Marley. Isa mu ji abu da Black Rasta ya faɗi regarding the feature da Sarkodie ya yi with Bob Marley titled Stir It Up.
The one-way rap which has been on all these years. What Sarkodie does is nothing but one-way rap. And people are not ready to speak the truth. Hear me now. Mr. Logic is one of the boldest ones who would come out and try to give a certain kind of reasoning. But let's go deeper into this reasoning. When Bob Marley was alive, what did he say? When Bob Marley was alive, what did he say about his music? He said, and I quote, "You can't love me music if you love Barry White music." You want to hear it again? You can't love me music if you love Barry White music.
Well, away from that, the Efia kuma ne ta ji wannan interview, when ta ji wannan interview or whatever Black Rasta said, ita ma wai she was asked in an interview, come on, what she has to say about the issue. Na. She asked the interviewer, come on, who is Black Rasta? Is that the funny guy who always record funny music? So she doesn't even know who he is. Is that mu ji abu da Efia ta faɗi regarding what Black Rasta said about Sarkodie's feature with Bob Marley?
Who is that? He's a rapper?
No, he's not.
He's a what?
He's a reggae artist.
In Ghana?
And a presenter, yes.
And a presenter. He's a journalist.
Yes.
Oh, but journalists say what they want. We don't care.
Are you saying you don't know Black Rasta?
I don't think I know who he is. Why are they? On your radio?
Yes, and he's also an artist. You don't know Black Rasta?
I might be. The thing is, I know faces. Oh, funny man. Yeah. He does funny songs, right?
No, he's a reggae artist.
So, listen. Everyone for themselves, God for us all.
Right.
Yeah.
So mun ji Efia, she said she doesn't know who Black Rasta is. So Black Rasta kuma ya ji, apparently kuma shi ma ya ji wannan interview ne Efia ta ce kuma she doesn't know who he is. So he took it to his Instagram page and said, "Well, when I look at the video, I sympathize with Efia. I don't think that she intended to embarrass me. She is just not aware of her environment. Say a prayer for her for deliverance and healing. This is not the Efia that I know." So I've been the Black Rasta yeah for the kid, and then still kuma yeah, but everybody's also sharing their own personal thoughts about what Sarkodie, what his name Black Rasta said. So even on Facebook, once kuma where they agree with Black Rasta because Efia, the Efia they know is not the Efia They see now. So a lot of people are also sharing their comments. Edem Blackstone way. I personally agree with Black Rasta because I watched an interview recent about a show she has coming up. I didn't like her mannerism. Then and Dan Ibrahim, "Hey my guy, the lady never insulted you. Just how you make comments on others, that's how she made her comments when asked and even gave advice whenever making comments on others." So I think a lot of people are talking on social media, especially on Facebook. It's muka je, and then if the almighty Bongo Ideas, Albert kenan shi ma, way the different you yeah use picture Efia before and after, the difference between drugs. So say no to drugs. Efia then, then Efia now. That is it on Efia da Black Rasta. So aside Sarkodie, whatever is happening around Sarkodie and his feature with Bob Marley, then Sarkodie yeah, decided to take a chill pill. Like he doesn't care whatever people are saying. So he just took it to his Twitter handle, he posts his gains, what he's up to, instead of trying to pay attention to whatever is happening on social media, whatever people have to say about his feature with Bob Marley. So apparently, sorry. Jama ya yi
Taking a chill pill amidst varied controversies surrounding his failure, a feature on Bob Marley's Tear It Up, as he reacted with a meme video and also sold out ticket to his upcoming London event under 5 hours. That's massive.
so, Yes, it's like shi ya je kan Twitter, ya post his sold out tickets in the event, and then also Yes, and Also almost 80 million listening on then on Spotify.
2,000 capacity. London venue.
It's like he's like, "You guys should just keep quiet and then
How to respond Kenan.
yes. So away from Nigeria, Naji Jama was talking about Abeku Santana.
Eh, jiya kin san mutane na wai yana ahun shishe.
It's like so, yeah, come on, every second of February, Abeku Santana take the shine of Despite. Despite, of course, birthday Despite, people will talk about Despite, and then actually, this birthday kan shi sun je sun yi shi daga Peduase, I was there. I was there. I was there, so. You see, kun gani. So, ya kamar dai, everybody was just all over Despite. Abeku also wanted to be seen, happy birthday on top of his voice, and he's trying to get a handshake from his CEO, or let me say his boss.
His boss.
But I come on day, come on day, yeah, come on. So the boss was not really paying attention to Abeku. So now Abeku, it's not Intentional.
But intentional bane.
But then finally, Abeku has some handshake in anyway. So shi ma I thought that was there. So now come to video in the Abeku has some more handshake. So this was the arrival at Peduase.
Hey, Unless you
Yes.
I mean, I don't get the fuse about Abeku Santana.
can't
Boss shi ne. In yana hype shi wannan ba wanda ke biyan ka da dole ya fi ka hype shi ka ba shi.
Yeah, you know the thing is, okay, guy, yes, finally has some handshake.
When someone like Despite da sauransu.
Yes.
It's wannan dai, it's not a big deal. If na shi I would have done the same thing. Not hype boss.
Yes, you can hype, but the thing is, when you hype and then it's been reciprocated. So like you hype him and then they reciprocate whatever.
Despite for crying out loud. Eh?
Yeah, it's Despite, but I don't know. There are some people he's anyway.
Eh, Kwame Despite, yeah. Wasu in ka je wuri aure ma yan buga kalangu man da wanga suna hype mutane da.
So they just have to reciprocate. Sai Balance, say your balance. Because like, he was just giving his answer out, but then the man was not really looking at him.
That's his boss, so- That's his boss.
So The thing is, so must you really, I don't know, must you really try to always make yourself, So
Boss ka ne. Boss ka ne. So far as your boss and Kai kai Abeku Abeku, you need to understand his I mean his level.
He can do whatever. Musa Abeku shi ma aikin shi ma
If I'm a B and it's my boss, my level and my boss, though not the same, but we are all in the limelight in terms of Yes, but then in the but then in the need to me, if I'm a B, I'll take calm.
It's a level on level. So, I mean, I don't agree. No,
I'll just take calm.
Why?
It's my boss. I can wish him privately, not necessarily.
Kuna ga it's all over.
Yeah, so kuma ya je ya yi
Oh, yeah.
Somewhere.
You know, I agree.
donation.
I don't see anything.
And then people are talking on social media that why will he just show us the cash? Or like if you are doing charity,
200,000?
Yeah, 200,000, I mean, yeah.
yes, 200,000 cash for, yes.
It's school for the deaf. Oh, okay.
So a lot of people are talking. So why is he showing the cash and all that?
Komi kai mutane sun samu problem. Maybe motivation ne ba wasu.
He could have just So this is it. The time he was trying to give a handshake in the. He's busily taking care of his East Legon Executive Club Yeah, so Abe.
people.
Abe, Abe. So that is it. Sannan kuma
Shi da kai ya zai magana. So of course, Abe da kanshi bai bari issue ga he come and talk about it. We all know Abe and we know what Abe can do.
So finally, then kuma they like and sport Stonebwoy, the Jordin Sparks.
Well,
So we don't know what I remember.
Yeah, of course.
So maybe they're planning to have something for us. So muka je kan Twitter, people are talking, people are trolling him, Abeiku Santana.
Stonebwoy.
So this is Stonebwoy and then Jordin Sparks. You know, Jordin Sparks, Taiwa, I think she has been off for a while, Yes.
Off yeah.
But then you could tell the excitement on her face, the Tegani Stonebwoy at a Private event.
Stonebwoy.
So we are just looking forward to whatever collaboration they bring into us. And then before I wrap up on this birthday, you know me myself, I'm a February born, right? But then it's not yet my yes.
February.
February 8th.
Inji wani wai yan February na wai a gaya musu kamar wannan aka fi shi 29 for February. Ba date ku cikin kalanda shekaran gaisa. Happy birthday in advance.
Okay. So before that, I would like to wish my friend, my childhood friend.
Yan 29
Actually, we went to kindergarten together till JHS.
Ah, beautiful.
Yes, and we are still in contact. Her name is Betty Pobi of NS Pharmaceuticals. Happy birthday, Betty. I wish you all the best in whatever you do. May God bless your new age. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. To a daidai wani lokaci shi mu ce maka da ke wani ta godiya na ta kawo muna news, an ce newspaper, you see? Social media trends.
Duka news ne.
Okay, fine. So news on social media trends, actually, I think it blends perfectly. Muna mata godiya sosai. Shi sa mun duka mun gan all the trending issues na ke surrounding around. Shi sa inda gulman gulman ya zo, ke naka ne kawai in ka ji wani gulman perfume send kan je kan Bena TV, you see all the news in terms of the social media trending news da ke wurin nan. Kan ka ci ke
Yeah, and also still on entertainment, they should look forward to Bena Showbiz, which is
Of course, Bena Showbiz, new new komi, new phase of Bena Showbiz, new komi, komi sabo komi, abin ga season 2 kenan naka muku.
Forward to the new phase of
So abin ga, of course, Bena Showbiz, na san very soon ya zo kan TV, mun ka mun gan what is going to happen here in the studios of Bena TV. Bena TV, we're still connected to your world. Hisa, kada ke muna mu godiya sosai. Wannan ta miki, if you can talk to us about your dress up and abin ga.
Oh, Yeah, my dress actually is from my closet.
Okay, to amma wayanda suke taimaka mu muke kawo muku ya sunan shi kayayyaki na presenters mu, muna da Rook Collection. Rook Collection wai mu ga muku kamar ya zo two pieces, ya zo dangane batun shi modest wear, office wear, kayan da ki sa a musulma ko ina da ki shiga gan kamar yawa eh kin kamanta in executive wear ne, look good. Rook Collection wai ga mu kamar their shop is open, suna nan opposite Mayor Hotel down. In ka fito roundabout ne ma da ka je zuwa ya sunan shi da ka New kamar ka Commandos ko opposite Mayor Hotel nan, kaga Rook Collection daga wurin nan. RNN Collection kan Facebook na ka same ta kaka wurin nan. Things are very affordable, ka samu Rook Collection daga wurin nan. Sa'ilin kuma mu je Payless Boutique. Payless Boutique suna Buce wurin masallacin nan, kaga Payless Boutique daga wurin ya zo a baya ita ta zo kayan dai gwalagwalai na mata, bags ne, shoes ne, dukkan su ka same shi daga Payless Boutique. Ka kira Hajiya Zainab, an dibiya number su kan screen na, ka duba ka kira Payless Boutique. So wanda kuma suke son su tara lefe, ka je wurin Hajiya Zainab daga Payless Boutique, she's gonna support you, so ka tara lefen ka yadda ya kamata, ko kuwa da ku je buƙata ne yayi ne ko menene ne, Payless Boutique akwai zanni daga wurin na dukkanin su ta taimake ku ku samu shi yadda kuke so ku same shi. Sa Payless Boutique kenan. Sa dai wanga lokaci mun kawo end of this segment shine social media trends. So the next segment na mu samu interview, mu duba batun shi lamarin batun shi fire service, if I'm right, batun shi fire service ne, gobara, mene kuma mu duba so mu magance gobara, especially in this time na muke cikin dry season. Of course, the hadida aka yi muna, that was two few days ago, but yes, still na muna a little feeling of the dry season. So mu duba inda gobara ta taso, ya da mu magance shi, sa'an nan mu kirawo fire service personnel. Isa da mu je hutu, da mun dawo mun dora muku aikin nan kamar yadda muka saba. Ku kasance tare da mu.